Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana inda muka ji ta ce to ki ƙwanƙwasa masa mana. Sakina ta daɗa komawa yayin da Bilkisu ta rufe ƙofa don ma kar Sakina ta ga ta buɗe. Ta jima tana ƙwanƙwasa ƙofa, amma duk abin nan da ake, Uncle na tsaye jikin windo yana kallon, sai da ya tabbatar ta gaji da bugawa sannan ya buɗe mata ƙofa ta ɗan shiga ta raɓe, ya dube ta yana dariya. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Amarya, amarya, kin sha ƙamshi, kin ji wani abu mugun ƙamshin da jikinki yake yi. Ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Ya buɗe firjin ya ciko mata kofi da madarar Peak Milk ya miƙa mata. "Ungo maza sha ki ji sanyi a ranki." Bata yi musu ba ta karɓa ta sha kusan rabin kofi, sannan ta ajiye kan firjin. Ya tambaye ta, "Kin yi sallah isha'i?" Tace ta yi. Yace, "To shiga bayi kiyi alwala muyi sallar nafila mu gode wa Allah Ubangijin da ya ba mu ikon kasancewar mu a wannan matsayi na ma'aurata." Bata yi gardama ba ta shiga ta ɗaura alwala ta nutsu, sannan ta fidda suka yi sallah, suka yi nafila raka'a biyu. Suna jima akan sallah da addu'a. Can dai Sakina ta fara hamma da alamar bacci take ji. Ɗan dube ta. "In bacci kike ji ki hau gado ki kwanta." Tayi shiru bata tashi ba, tana ta zauna ta kalli gadon da ta kalli Uncle, daga ƙarshe ta zube gadon ido ta ga yadda aka lulluɓe shi da shimfiɗu na alfarma. Nan Uncle ya sake umartar ta je ta kwanta. A sanye ta tashi ta isa ga gadon, amma abin mamaki ta kasa kwanciya, ta zauna ta tsugum. Babu yadda bai yi da ita ba akan tayi kwanciyar ta tayi bacci, amma ta ƙi. Ya gaji watsi da ita ya shiga sabgar gabansa. Tana kallon sa ya ja haɗe da tea ya sha, ya ci soyayyen ƙwan shi ya ƙoshi, sannan ya shiga wanka. Yana fitowa tsani jikinsa da tawul, sannan ya nufo gado. A lokacin har ta fara gyangyaɗi ta kwanta bakin gado. Garin ya gyara mata kwanciya ta farka a da sauri ta miƙe daga kan gadon, ya sa hannu ya cafko ta ya maida ta, ya fara ƙoƙarin raba ta da hijabin. "Don Allah malama ki cire wannan zurmemen hijabin, ki tashi kin maka wani hijabi sai kace matar liman." Yana fige hijabin da gudu ta koma ƙurar gado ta maƙure yanda ta sa hannunta duka ta rufe ƙirjinta da su. Abin ya bashi dariya da ya fahimci ƙirjinta kawai bata son gani, aƙalla rigar da take jikinta babu abin da ta ɓoye. Sai dai ya ƙara mata kallo sannan ya girgiza kai, jikinsa na rawa ta sake masa kuka ta fara roƙonsa ta gaya magiya, ko sauraron ta bai yi ba ya kashe wutar ɗakin ya kwanta. Asuba fari ya shiga bayi yayi wanka game da alwala, yana fitowa ya ɗauki carbi ya tafi masallaci. Har yayi sallah ya dawo ya tarar da tana nan a kwance inda ya koma matsayi ba tayi ba bare ita ma ta tashi tayi wanka. Har yanzu dai kuka take yi. Ya matsa dab da ita yana shirin rarrashin ta ko sai dai shima kansa ya riga irin kalmar da zai yi amfani da ita wurin bada haƙuri, tunda dai ya san ya riga ya laifi, gashi yanzu shi kansa tausayi ya tsuma mishi zuciya. Wai shin me yasa ma ya kasa haƙuri yayi renon yarinyar, tunda har yanzu Sakina yarinya ce, duka duka shekarun ta 15? Shin ta yaya ma akayi yayi garajen neman haƙƙinsa a gurin Sakina, alhalin ya san ba wani shekaru kirki gare ta ba, musamman ma da ya tuna irin roƙon da magiyar da tayi masa daren jiya? Sai da yayi haushin kansa don me yasa yaƙi jin tausayin ta, don ya ga ta tsorata da take kawo zuciya ta raya mishi abin da yayi ba wani laifi ba ne ko kaɗan, bai yi kuskure ba, tunda ko yarinya ce ai da tana da girman jiki, kuma ba wani ƙarfi ya nuna mata ba, kawai don yarinya ta fiye raki da yawa. Haka dai ya yi shi dai daidai, tunda gashi yanzu shi yayi wayi gari cikin nutsuwa. Nan take farin ciki ya sake kama shi da ya tuna a yanayin da ya riski yarinyar daren jiya. Shi ko mata nawa ne irin su Sakina waɗanda Allah ya wadata baiwar ni'ima, ya faɗa a ransa, ko da wata irin ɗaiɗaiku ne a cikin sauran mata. Anya kuwa idan ya haɗa Sakina tare da wata matar zai iya adalci tsakanin su? Ya yi wa kansa tambaya. Sakina ta sake juyawa don kar ta kalle shi, ya isa gare ta ɗan kai bakinta daidai kunnen Sakina. "Don Allah ki haka nan kiyi shiru ki daina kukan, bana son ki kukan da zai haddasa miki ciwon kai. Tunda dai na yi laifi na baki haƙuri, sai haƙuri don komai ya wuce." Haba Sakina, kin san irin son ki, don haka son da nake miki ba zai bar na wahalar da ke yadda zaki galabaita ba. Kawai dai kin Fiye tsoro ne da yawa. Ta ɗan dube shi game da tsuke fuska, ni ba so kake ba, kana so na bazaka keta min haddi ba. Yayi dariya, haba Sakina, ina son ki mana, so mai nake miki ne ma ya jawo haka don daɗa tsananin buƙatar ki, amma kau da kanki, kin san ya daɗe yana aiki, dole ne sha'awa tayi tasiri. Sakina ta daɗa matsa hawaye yanda ta kau kanta gefe ba tare da ta kalle shi ba tace, daman ka rabo ni da Inna ne don ka kawo ni gidanka ka azabtar da ni? Ai ban san wahalar zaka bani ba, da na san haka zaka yi min da ban shiga ɗakin ka ba, kuma muddin ka kuma yi min wannan abun gida zan gudu. Ya ɗan shafi kanta yana dariya, to shikenan, ya isa haka, daina kukan don na ji abin da kika ce kuma zan kiyaye, babu abin da zai sake faruwa. Yanzu ki daure ki tashi na taimaka miki kiyi wanka kiyi sallah. Tayi banza da shi ta ƙi tashi, nan tayi take matsa wayo. Ok, bari dai na kira Bilkisu ta maida ke taimaka miki in kin ga gari ya fara wayewa, gashi baki sallar asuba ba. Ya nufi ƙofa kamar zai buɗe. A ruɗe ta hangama baki, ina zaka? Ya kama mara ƙofa ba tare da ya dube ta. Bilkisu zan kira ta ɗan taimaka miki gyara jikinki. Cikin muryar kuka ta fara roƙon sa, don Allah kayi haƙuri, kar ka kirawo anty, zan iya koma dan aiki, wannan ma ya zama min tonon asiri. Dariya ce ta nemi ƙwace masa, yayi mata wani irin kallo, ashe dai kina da wayo, don gangan gangan kike maida kanki tsakuwa, na fahimci kukan da kike yi min mai iya shege ne kurum don kin ga ina lallaɓa ki. Yayi shiru ta tashi tayi, amma sai ta ƙara daɗa bargo saboda jirin da taji yana ɗibar ta. Ta shiga banɗaki tayi wanka ta ga goge jikinta da ruwan zafi, sannan ta ɗan ɗaura ta alwala ta fito ɗauke hijabinta tana sallah. Duk yana zaune yana kallon ta har ta idar sallar, tayi addu'a ta shafa, sannan ta miƙe tana shirin ficewa daga ɗakin har ta murɗe key ɗin ƙofa. An jima mana, an ji mana, ya dakatar da ita. Ta ji ta tsaya ba tare da ta waiwayo ta dube shi ba. Kar ki fita, dawo mu kwanta, ya ce da ita. Ta ɗan juyo game da kallon sa, kin san yau Asabar ba ofis zan fita ba, don haka ki bari muyi bacci sosai, tun daren jiya ba mu samu isasshen bacci ba. Hararar shi tayi saboda wata irin ƙeta da ta ga yana yi mata. Ya tashi ya isa gare ta, cak ya ɗauko ta ya cilla a gado. Bai jima bacci ya kwashe su ba suka farka sai wajen ƙarfe 9. Zara jikinta sulale cikin sanda ta tafi ɗakin ta yi wanka tayi alwala, sannan ta iske Bilkisu a kicin. Ina kwana? Bilkisu ta ɗan waigo ta dube ta tana dariya, a kwana hantsi sai kyawawa, ta tsokana, sannan tace, je ki taso mijinki muyi breakfast. Ta tsaya tana inda inda fur ta ƙi shiga ɗakin. Bilkisu ta tsaya tana yi mata dariya, can sai gashi ya fito, shima a shirye yake cikin kwalliya, yau shigar ƙananan kaya yayi kuma yayi kyau sosai cikin su. Bilkisu ta ɗan rusuna tana gaida shi, ya lakucewa hanci, ke baki iya gaida mutane ba ko? Ya ɗan sunkuyar kai jikin Bilkisu suka zauna a dinner table suka fara breakfast. Jefi jefi suna yi suna ɗan taɓa hira, ita Sakina bata sa musu baki ba. Uncle Nura ya ce, a gaskiya Bilkisu bai kamata ki koma gida cikin satin nan ba, ya dace ki zauna tare da mu har tsawon kwana mako 2. Ummu tace, kai yaya Nura, ba za ka ji tausayin mijina ba, na taho na bar shi gwauro. Yace, amma dai ko jiya mun yi waya da shi ya shaida min yana Lagos, an tura shi wata semester wurin aiki, don haka ki zaman ki sai mun jira dawowarsa sai ki bi jirgi ki tafi. Ganin Bilkisu ta amince sai Sakina ta murmushi tana mai murna. Bilkisu ta kai mata duka wuce gida ko wato so kike na zauna na taya ki zaman aure. Sun jima suna hira sannan ya tashi ya tafi. A yanayin ranar Sakina ta kasa taɓuka komai sai yawan kwanciya, duk jikinta yayi mata tsami, ko ina ta motsa ciwo yake mata, amma tana daurewa tana bagawowa don kar Bilkisu ta gane, domin abin kunya ta faɗa in ta san tuni Bilkisu ta fahimci halin da take ciki ba ta ɗan share ta na kuma, amma tunda yanayin tafiyar da Sakina take yi Bilkisu ta kai gano, bare kuma da ta ga tana yawan kwanciya ta kasa zama daidai. Don haka Bilkisu ta yi yini tana tattalin Sakina saboda tausayin da take ji. Da rana ta shiga kicin ta shirya wa Sakina farfesun mai kyau, sannan ta matsa mata sai ta ci ta sha romo. Da daddare suna zaune sun kalar tashar CNN Sakina ta kamo suna kallo jefi jefi suna ɗan taɓa hira.
Can Uncle Nura ya shigo, bai yi musu magana ba ya shiga ya nufi wata durowa wacce yake ajiye makullin, ya janyo durowar yana dubawa makullin da yake zato ko a nan ya ajiye. Bilkisu ta dube tana dariya, "Wai me kike nema?" "Ina ruwanki?" Ya ce da ita. Ta sake kar dai Yaya Nura, ko dai amaryar kake son gani? Sai da harara ta sannan yayi murmushi, "Wai ke don gidanku baki san kin girma ba ne sai ki zauna kina yi wa mutane shaƙiyanci?" Kai Yaya Nura, ai ba shaƙiyanci ba ne, gaskiya na ɗan faɗa. Gani na yi muna cikin kallon mu kazo ka dame mu da bincike bincike. "Ina ruwanki da bincike binciken ɗaki na ne?" Yayi masa wani irin kallo ba tare da tayi magana ba, shi kuma cikin sa'a ya binciko makullin da yake nema ya fice abinsa. Sun gama kallo cewa Sakina, "Tashi ki tafi ɗakin mijinki ki taya shi hira, kinga ni bacci nake yi." Nan fa idon Sakina ya raina fata madaidaiciya, "Don Allah anty, ni dai ki ƙyale ni na mu share shi kawai." Tace, "Ke Sakina, mijinki kike manta da shi? Baƙuwa ce, tafiya zan yi na bar ku tare." "Don Allah anty, ki fa irin jin nauyin uncle, ta ya za a yi na dinga zuwa ɗakin sa ina kwana?" Bilkisu tayi dariya, "To banda abinki, tunda kin aure shi ai kuma kunya ta ƙare, zai fi kyau ki saki jiki da mijinki, ki dinga kyautata mishi. Ban son irin wannan abubuwan da kike mishi na tsokaci. Kin riga kin fa san Yaya Nura yana son ki da yawa, don haka bai kamata ace kina gudun mijinki ba." Sakina tayi shiru, tabbas ta san maganar Bilkisu gaskiya ce, uncle yana son ta, za ta yi ta tunda Allah ya matsoraciya ba za ta iya fuskanta ba, musamman ma idan tayi la'akari da abin da ya mata a daren jiya, duk sai taji ta tsorata da shi sosai. Bilkisu ta katsa mata tunani, wai tunani, ki saki rigar bacci ki tafi in ba so kike yi ko ya gardama ba, kuma so kike ki da matar Zainab sai ki cigaba da guje masa. Sakina bata da zaɓi illa ta ɗakin mijinta. A sanye ta sauya riga ta feshe jikinta da turare ta turaka. A hankali ta tura ƙofar ta shiga da Salman yana zaune ya hargama ƙafafu yana karatu karanto mazani da ɗan raɓe a jikin kujera ba tare da ya magana ba kula ta ba, sai da ya gama karatu sannan ya rufe magazin, ya ɗan dube ta yana murmushi, "Me ya kawo ki ɗaki na?" Tayi shiru, "Wai shin ko ganina kike son shi yasa kika zaro jiki kika taho ɗaki na?" A tsorace ta girgiza kai ta ɗan sha shirin yin kuka, bayan anty ce ta matsa min wai sai na zo ɗakin ka. Kai amma wannan antin taki ta kyauta bata kyauta ba, shi ita bata tausayin ki ne? Ya faɗa yana dariya, "To kinga kar ki min kuka don ban ga abin da na yi miki ba, ina miki laifi amma na antin ki yafi yawa." A haɗa kai da gwiwa tana shirin kukan ya matsa dab da ita ya ɗan taɓa fuskarta, ya ga tayi sharaf da hawaye, "Wai shin in tambaye ki Sakina, kuka yayi miki wuya ne? Na lura hawayen ki yafi komai arha, anty ta baki kukan? So kukan da kika yi min baya sa ta turo min ke yarda fa in kina son mu daidaita sai dai daina irin wannan kuma rigima jiya kike so mu kwatanta, to bismillah." Bata tsaya yin magana, sauri ta goge hawayen, abin ya bashi dariya, "Yanzu dai je ki haɗo min tea na fara sha tukunna." Jikinta rawa ta tashi taje tayi plate ɗin ta haɗa masa tea mai kauri ta kawo gaban ta ajiye, ta koma gefe ta takura tana kallo ya gama sha sannan ya shiga wanka ya fito ya saka kayan bacci, duk tana nan zaune sai da ya gama shirin kwanciya tukunna ya dube ta, "Sai da safe, maza maza kema ki tafi ɗaki ki kwanta." Nan taji tayi farin ciki ya kama ta, amma kuma sai ta tsinci kanta da tambayar kanta da kanta, shin ko an fushi yayi da ni saboda kukan da nake? Don haka sai ta kasa tafiya har sai da ya sake kallon ta, "Wai me kike jira ne?" Tayi shiru yayin da idonta yayi raurau kamar zata yi kuka, ya dube ta, "Na tsaya lokacin," amma bai ce kuma ta ɗan zame daga kan kujerar ta durƙusa gaban, "Don Allah kayi haƙuri." Abin ya bashi mamaki, "Na yi haƙuri kamar yaya? Kin yi min laifi ne?" Ta ɗan share hawaye, "Don Allah don Annabi kayi min haƙuri, wallahi bazan sake ba." Dariya kawai yayi yana yi mata, "To in banda abinki Sakina, in kika taɓa jin ana bawa mutum haƙuri ba tare da laifi ba? Na gaya miki ni ban yi komai ba, kurum don ina son ki tafi ki kwanta ki huta, bana son in dinga wahalar da ke Sakina." Ya kamo hannunta ya ɗan taya in ya dai ya raga murya kamar yana raɗa, "Kin san irin son Son yayi yawa dole tausayi ya shiga, musamman ina ƙaunar da gaskiya ce, tausayi yakan ratsa zuciya masoya. Lokuta da dama tausayi ne yakan tasiri har aka ga yin afuwa. Don haka tsananin son da nake miki ba zai bari in takura ki ba. Tashi muje na raka ki ɗakin ki kwanta. Ya riƙe hannunta suka tafi tana murmushi. Suka isa sashen ta, ya juyo ta jikinsa yayi sumbatar ta, sannan ya sake ta, sai da ta turo ƙofa ta shiga sannan ya koma ɗaki. A ɗaki ta iske har ta fara bacci. Motsin Sakina ne ya tashi ɗin taɓa baki yanda ta bita da kallo. Me ya dawo da ke? Bayan shine ya ce na dawo ɗaki in kwanta. Ta harare ta, eh, dole ya ce ki taso halin ki ja kin yi masa wani raɗin ɗa'a. Kai anty, ni fa ba abin da na yi masa, sai dai ma na haɗa masa tea ya sha sannan ya rako ni. Duk ta katse ta, ke ta can sokuwa kawai, komai ana koya miki ba kya ganewa. Na koya miki irin ladabin da ya kamata ki in kin shafi ɗaki, amma sai duk kunnen ki na ƙashi, gashi nan kin kasa nuna mishi biyayya har ya ji haushi ya kore ki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 sannan masoya, sai kun ji mu.